Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullalliya kashi na 6. Kamar yadda suka saba duk yamma a ranakun Alhamis da Juma'a babu Islamiyya, Sadiq ne mai bawa kifaye abinci. Ke matsa in zuba masa abinci, Sadiq ne ya faɗa yana tunkaro rijiyar. Yaya, dan Allah ka bani nima yau in zuba masu. Rumana ce ta faɗa haka. Masu hankali ake ba irin wannan aikin, ba waɗanda ko karatu ma ba sa ganewa ba. Kuni ce mara hankalin? Rumana ce ta ce take tambayar sa. Eh, ke ce. Zaki matsa ko kuwa sai na yi ƙwallo da ke? Sadiq ya ƙarasa magana a fusace. Gaban shi ta zo ta tsaya kafin ya ankara, tuni kuma ta tura shi a cikin rijiyar. Rukayya ce ta shigo ke daidai lokacin kenan, ihu ta saka cike kuma da tashin hankali. Take cewa, "Jama'a, ku taimaka mani, ɗana ya faɗa rijiya, za ta kashe mani ɗa, wai babu kowa ne?" Rukayya ta ƙarasa magana tana mai kurma ihu. Duk wannan kururuwa da iface-iface da Rukayya ke yi a banza, domin kuwa unguwar irin unguwar nan ne da kuma babu yawan mutane. A gigice Rukayya ta rarumi waya ta kira Ammar. Bugu ɗaya ya ɗauka. Ko da Rukayya ɗin ta fito ta ma rasa me za ta yi, ga dai ɗanta da ta jiyo yana kuma fancal-fancal cikin rijiya, ga kuma Rumana da ke gefe tana wasa da zoben hannunta. Tamkar zautacciya haka Rukayya ɗin ta rarumi Rumana ta ci gaba da bugunta tamkar tana bugun wani babban sa'arta. Azaba da Rumana ta fara ji ce ta saka ta tsala ihu da ya yi sanadiyar kuma farkawa Bintu ta fito a guje ta shigo gurin. Irin bugun da mahaifiyar tasu ta ga tana yi ma Rumana na hankalin Bintu ɗin ya tashi, ta hau kuka tana roƙonta akan ta daina bugun nata. "Ki bar ni in kashe ta, muddin Sadiq ya rasa rayuwarsa, Rumana, ni ce zan zama ajalinki, sai na kashe ki Rumana." Rukayya ta ƙarasa magana cikin ƙaraji tare kuma da jin jifa da Rumana wanda kuma ta jima da suma saboda tsabar azaba. 'Yan kwana-kwana ne suka shigo tare da kuma Ammar, a gaggauce suka ɗaura ma wani igiya tare da zura shi cikin rijiyar. Ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba suka fito da Sadiq ɗin, wanda kuma ya sha ruwa ya tatur har ya suma. Kai tsaye asibiti Ammar ɗin ya wuce da shi tare da umartar Rukayya ta tsaya ita da yara a gida. Rukayya ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai faman kai kawo take cike da damuwa, shin Sadiq na raye ne ko kuma ya mutu? Tabbas idan ya mutu Rumana ma sai ta take masa baya, domin ƙara ta rasa su su biyun ba tare. Umma Rumana kuwa kika Umma Rumana tunda kika bige ta a kwance tunda ta aka kika bige ta a kwance take ba ta tashi ba. Bintu ta karasa magana tare da matsuwa kusa da Rukayya. "Ki ƙyale ta, ko da bata tashi ba ni ba damuwa ta bace. Damuwa ta ita ce yayanku ya samu lafiya." Rukayya ta faɗa tana ƙoƙarin shigewa ɗakin nata. "Umma, in wani abu ya same ta fa?" Bintu ta jefa ma mahaifiyar tasu wannan tambayar. "Ya ishe ki." Rukayya ta faɗa a tsawace ta ce tare da kuma ƙarasa shigewa ɗakin nata. Bintu kuwa yau ce rana ta farko da ta ji tausayin ‘yar uwarta ya ɗarsu a cikin zuciyarta. A hankali ta miƙe tare da kuma nufar lambun. Abun mamaki shine babu Rumana a cikin lambun. Juyawa ta domin ta je ɗakin su ta dubo ta ko ta farka, ta nufi ɗakin. A nan ta yi tozali da Rumana kwance saman ƙaramin gadon su tana kwasar bacci. Wannan abu ya ba Bintu mamaki. To waye ya kawo Rumana cikin ɗakin, ko dai ita ce ɗin ta farka ta dawo da kanta? Sallamar Abban da Bintu ta ji ne ta sanya ta fito da hanzarinta. Cikin falo ta iske su suna kuma ƙoƙarin zama. Cikin falon ta iske su suna ƙoƙarin zama. Rukayya sai sannu take jero ma Sadiq ɗin. Domin ya ji jiki, sauƙin shi kuma ɗaya, babu karaya, ruwa ne kawai ya sha, sai kuma buguwa da yi. Shi yasa magungunan ma da allurai kaɗai suka yi mashi. "Ya aka yi wannan al'amari ya faru?" Amar ya jefa ma Rukayya tambayar. "Ya je zai ba kifaye abinci, Rumana ta jefa shi cikin rijiyar." Rukayya ta faɗa a taƙaice. "Rumana?" Amar ɗin ne ya tambaya cike faɗa cikin mamaki. Ya za a yi Rumana ta iya jefa Sadiq cikin wannan rijiyar? Ko da ta jefa shi sai dai bisa tsotsayi. A gaban ido na Rumana ta tura shi ya faɗa. Ban taɓa ganin yarinya mai neman rayuwar ɗan uwanta ba sai akan Rumana. A yau na yi ma Rumana dukan da ban taɓa tunanin zan iya yi ma ɗan ciki na irin shi ba, cewar Ruƙayyar ɗan. Abba, yau Umma ta yi ma Rumana duka, tana kuma cikin dukanta ta yi bacci. Bintu ta ƙarasa magana tare da matsawa inda mahaifin nata yake. Amar ko ya fahimci abin da Bintu ɗin ke nufi shine an yi ma Rumana bahagon bugun da har su ma ya haddasa mata. "Ruƙayya, baki da hankali ne? Ƙaramar yarinya zaki ma bugun da zai yi sanadiyar sumarta? Shin ba kya tsoron wani mugun abu ya same ta ne?"
To ma meye ya samu Rumana ne? Rumana bani da matsala, ko ma meye ya samu Rumana bani da matsala, domin ita ta ja ma kanta. Cewar Rukayya cikin fushi domin ta lura yau Ammar ɓata mata rai yake so yayi. Fitowar Rumana daga ɗaki ce ta katse cece kucen da suke yi. Harara Rukayya ta jefa ma Rumana, shi ko Ammar ɗin da sauri ya kamo hannun Rumana tare da zaunar da ita bisa cinye shi yana tambayar ta inda ke mata ciwo.
Juzam ne ya bani magani. Abba kuma ya ce wata ƙullalliya mai cike da zallar tashin hankali ta kusanto, cewar Rumana ɗin. Juzam, wata ƙullalliya, kada in sake jin wannan suna a bakinki. Wannan duk soki burutsun ƙuriciya ne. Rumana, me ya sanya kika jefa yayanki cikin rijiya? Abba shine ya kira ni da jaka kuma mara hankali. Ba ni bace ma na jefa shi, Izma ce ta jefa shi. Rumana ta ƙarasa magana tana mai kallon mahaifiyarta domin bata manta irin bugun da ta yi mata ba. Wallahi Ammar, yarinyar nan bata ji a jikinta bane. Ka ji fa irin maganganun da take yi? Rukayya ta ƙarasa magana cike da jin haushin Rumana ɗin. Sadiq ɗan uwanki ne Rumana, kada ki sake jefa shi cikin rijiya, kin ji? Ammar ya ƙarasa magana ba tare ma da ya bincika wace ce Izma ba, domin kaf waɗannan maganganun ya ɗauke su ne a matsayin shirme da kuma haukar ƙuruciya. Sadiq da ke gefe kallon Rumana yake yi tare da ayyana abubuwa da dama a cikin zuciyar tashi. Alƙawari ya ɗauka yadda Rumana ta yi niyyar raba shi da rayuwar shi, shi ma sai ya jefa ta cikin wannan rijiyar. A daren ranar kowa zuciyar shi babu daɗi ya kwanta. Cikin bacci ne Rukayya ta yi mafarkin wuta ta kama a gidan maƙwabtansu. A gigice Rukayya ɗin ta farka tare da kiran sunan Ammar. Ƙauri ne ya dokar masu hanci, don haka a gigice suka buɗe ƙofa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammar ne ya furta sakamakon tozali da suka yi gidan ya kama da wuta ta ko ina, kowane ɓangare ma. Turƙa shi. To bari mu koma wurin su Aslamiyya kuma. Shigowar Auwalu cikin gidan ya yi tozali ne da Aslamiyya da ta nutse cikin ruwan wanka. Cikin zafin nama ya rarumo ɗiyar tashi tare da furta sunanta. Abin da zai baka mamaki shine yadda Aslamiyya ɗin ke kyafta ido tana wuwwurga su tare kuma da kallon mutanen falon. Bai jira jin ta bakin tsofaffin ba ya suri ɗiyarsa ya nufi asibiti. Yana fita suka sauke ajiyar zuciya. Ladiyo, mun shiga uku, shin kin ji abin da mai jaririyar nan, kin ji abin mamaki, jariri da magana? Inna ta faɗa tare da kama haɓa. Kina nufin Aslamiyya ta yi magana? Inna Ladiyo ta faɗa cike kuma da mamaki. Ƙwarai kuwa, yau da kunne na ji Aslamiyya ta yi magana. A gigice na sake ta, faɗar Inna Yalwa ɗin. Mun shiga uku, shi yasa ya kika sake ta cikin ruwan? Anya iskokai ba su shafi yarinyar nan ba? Ki ga fa ko madarar jariran kwanan nan ta fara shan sa in an bata ma, shi ma a rana sau ɗaya take sha. Inna Ladiyo ta faɗa cikin kokwanton anya Aslamiyya mutum ce? Anya ba za ni tattara kayana in koma Zazzau ba? Kada fa a ce rabon wahala ne ya zaunar da ni garin nan. Inna Yalwa ce ta faɗa haka. Alƙur'anin Allah Yalwa, babu inda za ki tafi ki bar ni. Yanda muka fara rainon sai mun gama da shi da ke. Ina za ni tsaya a salwantar da rayuwata a banza? Ni fa al'amarin yarinyar nan ya fara bani tsoro. Inna Yalwa ta ƙarasa maganar tare kuma da jawo ledar da Auwalu ya shigo mata da shi. Suna buɗawa kuwa suka yi tozali da gasasshen naman rago wanda ya gasu ya yi laushi. Washe baki suka yi tare da bajewa kuma suna haɗiyar naman ɗaya bayan ɗaya. Sai da suka gama cinye naman tas sannan suka tuna da har yanzu fa Auwalu da Rumana ba su dawo ba. Ok, sorry, Auwalu da Aslamiya bai dawo ba. Jaje jaje suka hau yi tare kuma da tunanin ko babu lafiya. Auwalu kuwa tun bayan ficewar shi kai tsaye asibiti mafi kusa da su ya nufa domin a tunanin shi Aslamiya ta sha ruwa ba kaɗan ba. Ya yi mamaki da likita ya sanar da shi Aslamiya lafiyar talau. Addu'a ya ga Ubangiji tare da ɗaukar Aslamiya ɗin ya nufi gida. Dawowar shi gida su Inna kuma Yalwa suka sanar da shi abin da ya faru. Tun daga farko har ƙarshe su Inna Yalwa suka labarta mishi abin da ya faru ɗin. Har a zuciyar shi ya kasa gaskata abin da suke sanar da shi, domin shi dai ya san diyar shi lafiyar talau take kuma har yau kuma bata taɓa wani mugun abu a gaban shi ba, bare kuma ya ce zai gaskata su. Ya ma za a ce jariri ya yi magana? Haba, wannan ai rikicin tsufa ne ke ɗawainiya da waɗannan mutanen. A ranar da Aslamiyya ɗin ta cika watanni 6, a ranar duk wani mutum da ke cikin gidan ya shiga ruɗu haɗi da tashin hankali, domin kuwa a ranar ne Aslamiyya ta fara rarrafe. Abin da zai tayar maka da hankali shine ba wai noma rarrafe take ba, irin rarrafen zakunan nan ne take yi. Ba ta jan gwiwarta a ƙasa, Sai dai ta dafa hannunta ta miƙar da ɗuwawunta ta riƙa kuma rarrafan. Ta miƙar da ƙafafunta ta ɗaga ɗuwawunta sama ta riƙa rarrafe. Tsofaffin nan kuwa a ranar sun ruɗe domin ko a zamaninsu ba su taɓa ganin jariri mai watanni 6 ba yana rarrafe. Auwalu ne ya riƙa kwantar musu da hankali kan cewa su daina damuwa, Aslamiyya fa shekarar ta 2 cikin ciki, girma da wayo in har ma da rarrafen da take ba abun mamaki ba ne. Babu yadda suka iya, haka suka haƙura. Mutane kuwa nan suka fara surutai, kowa na tofa albarkacin bakin shi. Lami mai yi masu aiki suka umarta ta samo masu kwando domin a zamanin su in yaro ya fara tafiya kwando ake sawa a kife shi domin ya daina saboda surutan mutane. Matsakaicin kwando Lami kau mai aiki ta samo masu cike da mamakin abin da za su aikata. Asalamiya suka ɗauko tare da ajiye ta a gefe, suka kinkimi kwando za su kifa mata. Duk yadda suka yi domin su ɗauki kwandon, amma kwandon ya ƙi ɗaukuwa. Nishin duniya sun yi gurin ɗaukar wannan kwandon, amma shiru kake ji. Tsabar naci su Inna Yalwa har zani ke kwancewa, amma sun ƙi su haƙura. Ladiyo, kin ga abin mamaki? Inna Yalwa ce ta faɗa tare da yarfe gumin da ya warke mata fuska. Bari Yalwa, kada mu rabu da kwandon nan, kada mu rabu da kwandon nan, mu samu mu ɗaga shi. So ake yi a hana mu aikata alkhairi, shi ya sanya kika ga ya ƙi ɗaguwa, cewar Inna Ladiyan kenan. Ja'irar yarinya, ba ki ga tun ɗazu take wani kallon mu ba, sai mun kife ki kit mu ga kuma ta yanda za ki sake rarrafa. Yo in ma banda abin Auwalu, ana so a taimake shi amma ya gagara ganewa, so yake yi wai a fara canfa mana jika a haka kawai, Inna Yalwa ce ta faɗa. Wai Ladiyo, ko dai ido na ne? Gani nake fa Aslamiyya na hararan mu. Inna Yalwa ta faɗa domin bakin su har yau bai saba da faɗar Aslamiyya ba. Ok, Islamiyya ta ce ita. Ladiyo, juyo nan ki ga abin majigin idanun ke hasko mani wani lugudan masifa da ke tunkaro mu. Inna Yalwa ta ƙarasa magana a kiɗime. Juyowar da Inna Ladiyo za ta yi nan ta yi arba da kwandon da aka kawo masu za su kife Aslamiyya yana ta ƙara girma. Miƙewa suka yi da nufin barin gurin, amma kafin su aikata haka tuni an kwaso su an watsa su cikin kwandon. Ƙofofin ɗakin kuma sun fara rufe kansu da ƙarfin tsiya. A can sashen su Rumana kuwa, Amar ne ke ta Amar yara na, Rukayya ke ta faɗa a gigice tana ƙoƙarin kutsa kai cikin ɗakin a gigice. Cikin ikon Allah ɗakunan yaran ba su kai ga kamawa ba, da haka su suna fitowa da yaran suka fice daga cikin gidan. Rukayya na kururuwa a kawo musu ɗauki. Kasancewar safiya ce, mutane duk ba su kai ga fita ba, don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka kawo musu ɗauki ta hanyar kiran ma'aikata. An shafe aƙalla awa ɗaya ana ƙoƙarin kashe wutar, amma ruwan da ake zubawa wutar tamkar ana zuba mata fetur ne, domin ƙara tashi take har tana kuma ƙoƙarin cin gidajen maƙwabta. Cikin ikon Allah mutanen da ke cikin wurin suka farka suka fara kabbara cikin ɗaga murya, wannan shine sanadin mutuwar wutar, amma fa ta cinye duk wani abu mai amfani da ke cikin gidan. Hatta Rukayya sai dai cikin gidajen maƙwabta aka samo mata hijabinta da ta saka. Inda Allah kuma ya rufa masa asiri shine jiya amma sakamakon kiran gaugawan da Rukayya ta yi mashi a wurin aiki ya baro motar shi da hadda ita ma za ta ƙone cikin wannan gobarar. Rukayya ta so ta tafi gidansa, amma kuma dole makwabciyarta ta tilasta ta sai da suka yi kalaci. A lokacin ne Amar ya ɗauko abin hawan shi tare da kuma kwasar iyalin nasu suka nufi gidan su Rukayya. Motar tsit, babu mai magana, kowa da abin da yake saka a cikin zuciyar shi. Rumana kuwa ko a jikinta domin harkokin gabanta kawai take, saboda ƙarancin hankali bata ma damu ba da ƙonewar gidan nasu. Shi ko cunkoson ababen hawa na ma'aikata masu tafiya aiki shi ya riƙe su Ammar ɗin a hanya. Irin tsoffin nan ne masu bara a gefen titi ne wani namiji dattijo ya matso inda motar Amar ɗin take yana bara. Glass ya sauke tare kuma da laluba a jihun shi ya ji ko zai samu abin da zai ba mababaracin. Cikin sa'a ya lalubo wata 200 ya miƙa mashi, addu'a da godiya almajirin ya shiga sheƙo ma Amar ɗin. Idanun mabaracin ne suka sauka kan Rumana da ke zaune kusa da ƙofa a kujerar baya. Yallaɓai, idan ba za ka damu ba, zan sanar da kai wata ƙullalliya da ke shirin afka ma ahalinka. Mabaracin ne ya ƙarasa maganar tare da kallon Amar ɗin. Ƙullalliya? Ina jin ka, Amar ya faɗa a taƙaice. Game da ɗiyarka, gudan jininka, wadda kuma ke cikin motar nan a halin yanzu, mai suna.
Maganar mabaracin ce ta makale sakamakon wuyan shi da ya ji an riƙe. Sai dai gani suka yi kan mabaracin ya lauye, jini na fita ta hanci da kuma ta bakin shi. Wannan al'amari da ya faru ya tayar da hankalin duk wasu jama'a da ke wannan wuri, musamman ma Amar da ke jiran a sanar da shi wata magana, sai kuma wannan al'amari ya faru. Ganyen bedi aka ɗebo aka rufe wannan almajiri domin rai ya yi halinsa. Tashin hankali biyu ya haɗe masu Amar ɗin. Shi me ke shirin faruwa da su, ibtila'i biyu a lokaci ɗaya? A haka dai Amar ɗin ya sauke su Ruƙayya a gidan mahaifiyarta, suka kuma shiga a tare. Ba ƙaramar kaɗuwa mahaifan Ruƙayya ɗin suka yi ba da wannan al'amari. Hajiya kuma babba mahaifiyar Ruƙayya ɗin ita ta kwantar musu da hankali ta hanyar yi masu wa'azi cewa su ɗauki wannan a matsayin ƙaddara mara kyau. Bayan fitar Amar, Hajiya ƙarama abokiyar zaman maman Ruƙayya ɗin ce ta shigo tare da yi masu jaje, fuskar nan babu yabo babu fallasa. Hajiya ƙarama irin matan nan ne masu zafin kishi da duk da kasancewar ita aka aro daga ƙarshe, amma kuma kishinta ya yi yawa. Mahaifiyar Ruƙayya kuwa ta gama haihuwa tuni, domin Ruƙayya ita ce ma auta a cikin yaranta guda uku da Allah ya azurta ta da su. Inda kuma Hajiya ƙarama ke da yara biyar: Khadija, Abida, Ahmad, Tuluba, sai autarta Maryam. Tsohon ɗakin da Ruƙayya ɗin ta yi rayuwa ciki nan aka gyara mata kafin Amar ɗin ya samu gida. Yaran Hajiya ƙarama sam ba su da tarbiyya, ga zallar rashin kunya da suka taso da ita. Duk girman mutum ba sa jin kunyar yi mashi rashin kunya. Ko da yaran Hajiya ƙarama suka ƙyalla ido suka ga su Rumana a cikin gidan, suka ga yadda Alhaji mahaifin Ruƙayya ɗin ke ƙaunar jikokin shi, wani haushi ne ya turnuƙe su. Domin ko yanzu Alhaji ya ba Rumana KitKat ta fito domin ko yanzu Alhaji ya ba Rumana KitKat ta fito tana ci. Ahmad ne ya fisge KitKat ɗin tare kuma da ɗauke Rumana da wani irin gigitaccen mari. "Tunda ba gidan ubanki ba ne ba, ba za ki sha wannan chocolate ɗin ba," cewar Ahmad ɗin yana mai tura sauran chocolate ɗin cikin bakin shi. Fashewa ta da kuka, "Ka bani abuna," Rumana ta faɗa tare da riƙo hannun Ahmad ɗin. Da ƙarfi ya tura Rumana ta faɗi ƙasa, kanta ya bugu har jini ya fara fita. Fashewa ta da kuka jin irin kuma azabar da ta ziyarci goshin nata. Ahmad kuwa hannun Rumana ɗin ya sa ƙafa ya taka ya murza. "Ranar da duk suka sake sanya wannan kika sake sanya wannan shanyayyen hannun naki mai kama da na aljanu kika taɓa ni, sai na karairaya shi turƙa shi. Lallai Ahmad, yau ka tsokalo wa kanka." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna